To qiyamul layli wa kathratu al-istighfari bil ashar, da yawaita istighfari dab da lokacin fitowar alfijir. Istighfari kusa da lokacin fitowar mai alfijir shine misali a ce kamar alfijir yana fitowa ila 5:20 misali, ko 5:30. Shikenan Allah ya taimake ka, ka tashi kila misali kamar ƙarfe 4 ko ma kila 4:30 ɗin, sai ka yi ƙiyamun laili kila ta minti 40, ka yi shafa'i da wuturi. To kila misali wajajen 5:15 ko 5:20, saura minti 10 ko 15 a alfijir ya fito ko ya keto. To madadin ka koma ka kwanta, sai ka zauna ka yi ta istighfari. Haka Allah ta'ala ya ambaci cewa yana daga cikin siffofin bayan Allah, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin al ashar, dab da fitowar alfijir, suna yawan istighfari. An samu athari cewa Abdullahi dan Umar idan ya ƙiyamun laili dab da fitowar alfijir, sai ya zauna ya ta istighfari, sai ya sa wani bawansa ya ce mashi, "Ka riƙa duba mani, idan alfijir ya fito ka sanar da ni." Da haka wasu lokuta sai ya taso da kanshi ya leƙo ya ce, "A saharna, lokacin alfijir ya fito?" Sai ya ce mishi a'a, sai ya koma ya ci gaba da istighfari. To da haka istighfari a irin wannan lokaci yana kawo arziki. Abu na uku daga cikin sabubba ko daga cikin abubuwan da ke jawo ma bawa arziki shine wa ta'ahudu as-sadaqa, wato sabawa da sadaka da lizimtarta da yi mata tanadi. Mutum ya zama yana lizimta ma kansa wasu abubuwa da zai riƙa yi na sadaka. To ita sadaka dama tana da alkhairai masu tarin yawa, tana sa Allah ta'ala ya yafe wa mutum kurakuransa, tana sa Allah ta'ala ya yarda da mutum. Ko da a ce ka saba wa Allah, in ka zama mai yawan sadaka, to wannan sadaka za ta iya sa Allah ya yarda da kai, ma'ana ya yafe maka kurakuranka. To kuma abu ce mai wahala. Kuma in dai mutum ya ce ba zai yi sadaka ba ko ba zai yi alkhairi ba sai ranar da ya ji aljihunsa ya cika maƙil, ba zai taɓa yin sadaka ba, ba kuma zai taɓa yin alkhairi ba. Ko kuma ya ce misali sai ranar da ya ji shi bai da buƙata. Domin rayuwar ɗan adam kullum cikin buƙata take. Za ka ga kana samun kaza, sai ka tuna kana da hidima kaza da kaza da kaza. To in dai kullum za ka yi ta kallon wa'innan hidindimun da suke kanka, to babu ranar da za ka iya yin sadaka ko ka yi alkhairi. Amma a irin wannan yanayin ne sai ka yi abin da Allah ya hore maka, gwargwada abin da za ka iya yi wanda ba za ka cutu ba, to sai ka ga buɗi, ka ga alkhairai masu tarin yawa. Wadhikiru awwalin nahari wa akhirih, da kuma yawan zikiri awwalin nahar, a farkon yini, wa akhirihi, da kuma ƙarshensa. Kenan a nan abin da ake nufi shine askar morning supplications da kuma evening.